Lórí ọ̀làjú, aṣíwájú gbìyànjú, àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú, aṣíwájú
Tambaye ni, Kabiru.
Da gaske ne dariyar mutane tana rage wa jaki nauyin kaya?
Ya zan sani tun da ni ba jakin ba ne. Jakin za a tambaya. Tun da shi yake ɗaukar kaya, an yi dariya ya za a gane yana jin sauƙin nauyi? To shi za a tambaya. Ni na taɓa ɗaukar kaya ne in zama jaki ɗau kaya? Kabiru, wannan amsa ai ba za a same ta a baki.
Ya turo ya ce a faɗa maka.
To bismillah, ga ya mini.
Ya yi mafarki an kammala shugaban ƙasa Tinubu ya zo na uku.
To shi ina jin mutuwa zai kan zaɓen. Sai da aka yi fasara mafarkinsa kenan.
Kai na baba.
Zaɓen zai mutu. Ya sai ya ƙarar da tsiyarsa Allah kuwa. Mutumin wani. Da jin wannan ba mumuni ba ne. To ai kaga Allah ne yake yin wannan ko? Mafarkinsa mafarkin banza ne, mafarkin ƙarya.
Alhaji Garba, na tambaye shi ya ce sai da ya ɗora alwala yayi addu'o'in da ake na sannan ya kwanta fa.
Ka ga ya marmanta yi bai tsarki ba. Da ya wala ya manta bai tsarki ba. Ai komai yana da asali. Daga farko ake ɗauro shi a kai shi har ƙarshe ya cika daidai. Kowane irin lamari ne.
Alhaji Garba, ka dai firgita.
Ba firgita na yi ba. Na zai san duniya tana da farko tana da ƙarshe. Ka ba ka san haka ko?
To kai dan me yasa baka fatan mafarkin nasa ya kasance?
Saboda mafarkin banza ne, ba na gaske ba ne. Jamhuru ne da hasada. Mafarkin hasada ne da ƙiyayya. Ai mafarkin Ladi ne da Idi, kaji?
Ya ne mafarkin Ladi da Idi na baba?
Yawwa, Idi da zai wa Ladi kishiya. Kana ji?
Na'am.
Zai wa Ladi kishiya, da gari ya waye sai ta ce da shi, jiya ko na yi mafarki mai gida. Ya ce to mafarki mai kika? Ta ce wallahi na yi mafarki wai gidan nan muna zaune cikin ruwa muna sha, ni da kai muna barci. Amma ha kawai sai wuta ta faɗo, wuta ta ta shan gidan nan.
Tofa.
Eh, ta ce ina ganin kamar matan nan da zaka auro da masifa za ta zo. Ya ce ah, mafarkin ki haka ya nuna miki? Ta ce, ya ce to ai da kwanan yunwa muke yi. To kin gani inda ruwa da wuta, inda wuta da ruwa, in kuma da ɗaya babu ɗaya to ba girki kenan, ba tukunya ba tuwo.
Na baba, na baba.
Ya ce mata ai tuwo da miya kenan. Ai ruwa shine sanwa, wuta kuma da ita ake dafawa. Kin ji mafarkin ki Ladi? Eh, sai ta ce to Allah ya sa haka ne. To abu
Masu cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu baya kishin Arewa suna barbaɗa fula sinadarin rigima domin haifar da tashin kumburin ƙiyayya a Najeriya. Garba Kore ya ce ƙarya ne, wanda ya bada misalin da
Mai girma shugaban ƙasa dai ya tabbatar da ba da damar ɗaukar sojoji 28,000 a Najeriya don ƙara tabbatar da tsaro. Dama a baya ka san mun yi magana aka ce an ba da dama a ɗauki jami'an tsaro soja da 'yan sanda 50,000 ko? 28,000 ɗin nan mai girma shugaban ƙasa ya ba da approval na a ɗauki sojoji a Najeriya, a ƙara sojoji a Najeriya. To mun gode masa. Allah ka tabbatar mana da tsaro a Najeriya.
Amma Alhaji Garba, dan kai sabon ɗinki ka sai sabon hula, me abin burgewa?
Abin farin ciki ne tun da da ba ni da ita ai. Duk abin da Allah ya baka da baka da shi, in baka gode masa ma ka zama butulu. Ai godiya ce ta sa ni farin ciki ko? To jami'an tsaron ba su ne za su taimaka a samu tsaro ba? In ba jami'an tsaro, ai ƙarancin jami'an tsaro a Najeriya yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo matsalar tsaro. A ƙara su, a ƙara, ai ta ɗiba ba ma iya
Amma Alhaji Garba, an daɗe ana zuba randa ruwa sai a waye gari ba moɗa babu ruwan fa.
To mai moɗar da randan ma ai mutuwa zai yi bare randar. Idan har masu moɗa da randa sun kare, randan mai kuma kaji ka da wani zancen banza. Yan Najeriya su suka zaɓi Tinubu, su za su kuma zaɓar Tinubu. Suna nan ba su mutu ba yan Najeriya, su za su ƙara zaɓar Tinubu.
Alhaji Garba, idan kana da ƙashi za ka iya sace kare fa unguwarku, ka san da haka?
Ƙwarai kuwa, musamman ɓarawan karen ne kai. Ko? Eh, Kabiru, wannan zance naka haka yake, musamman kai ɓarawan karen ne sai ka sace shi da ƙashinka.
Ka san dalilin wannan magana?
Ni na ce bai kawo ta.
Mu leƙa jihar Kaduna. Cewa aka yi gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya azar sashen hanyoyi sama da 150 masu tsawon kilomita 1,400 a tsawon shekaru 3.
To kaga ashe ba takarar gwamna ce ta sa yin aikin ba. Kaga ya fara tun a shekarar farko, tun da lissafin da kake yi shekara ukun baya ko?
Eh.
Ya dasa harsashin hanya, da yanzu wannan shekarar ne ya dasa aikin, sai ka ce ya ga shekarar zaɓe ta zo. To daɗin abin da kanka ka lissafa ka ce a shekara 3. To kaga tanadin da yi, nauyin da aka ɗora masa a jihar Kaduna shi ya yi ƙoƙarin saukewa. Kuma ya sauke, mun gode Allah, mun gode maka Uba Sani. Amanar da aka ɗora maka baka ci ta kowa ba, kuma kullum mutane su ne maka san barka. Mulki kwa na Allah ne, ya ba ga wanda yake so ga wanda ya so, ya karɓe ya gugu wanda yake so ga wanda ya so. Kai dai da ya baka shekara 8 ɗinka, in Allah da zaka cinye ta kalau ba tare da hamayya zaka ci.
Alhaji Garba, me yasa rago ke murna ya manta da ranar sallah ne?
To ko ya ma santa ma shi ranar sallarsa ai a tsallo masa ganye ko a dirka ma harawa ko a bashi dusa ko? Shine ranar sallarsa.
Shi bai san ta ba ma ai. Mu muka san ranar sallah, da ya san da ranar sallah ma ba zai ci isha ba saboda takaici, dan ya san yanka ya za a yi.
Ai furucin Kaduna na cewa an yi wa malam butulci, wato Malam Nasiru El Rufa'i, ba wani tsari da zai hada da APC su dangwala ƙuri'ar su.
Allah sarki, abin da ka shuka dai shi zaka girba. Abin da Uba Sani shuka zai girbe shi, saboda haka abin da Rufa'i ya shuka shi yake girba. To kowa shuka sa yake girba. To me abin zafi a ciki? Bismillah, bismillah.
Tukun yadda ta ƙi tafasa babu shakka za ta sha zagi.
A yo kai zaka gaya mutane tukunya ta ƙi tafasa a gun wa zai zage ta?
A Alhaji Garba, ka kwana kana ta ije wuta aka ce ta ƙi tafasa, ba dole ka zage ta ba.
Dakata da Allah, dakata. Ina ruwan wani da tukunyar wani? Tukunyar ka ce bata tafasa ba, can kai zaka je ka zage a baka kai kadai. Tukunyar ka kai ka santa. Amma su al'umma ai ba ruwansu da wannan zance. A gidanka kai haka, a gidanka ka kare. Amma ina so in gaya maka, da daɗi ba daɗi, Allah baya zalunci.
Ka san hikimar wannan zance?
A bismillah.
Obi da kuke murna cewa kotu ta rushe jam'iyyar NDC da yake takara, ya ce ba ruwansa da wancan hukunci, har yanzu yana takarar shugaban ƙasa a cikinta.
To ina ruwan ɗan Biyafara da dokar Najeriya? Ɗan Najeriya ne mai halarci mai yanci? Kaga ai wannan ita take nuna cewa an san manufarsa. To ka gani, shi ya ce ba ruwansa da doka. Ai ba su yarda da Najeriya guda ɗaya ba. Rashin kunya ce ma ta sa yazo yana neman ƙuri'ar mutanen Arewa. Su ai yan Biyafara ne, ba yan Najeriya ba ne. Sai sun yi hankali sun dawo yan Najeriya in suna so ma zaɓe su. Ka ji furucinsa ko? Ai ka ji bayaninsa ko? To kaga wannan ita take nuna ba zai bi doka ba, ba zai bi oda ba, kuma wai zaka bashi Najeriya. Mota ba direba kenan. Tashin hankali ba a sa ma rana. Allah ka kare mu ga wannan bakar rana.
Alhaji Garba, kare ya ce gudu ba tsoro bane fa, dabara ce.
Eh, shi kuma a kamo ce ma, ai zo ma cewa yi gudun sa tsira ne. Duk wanda bai iya gudu bai ce yana jin tausayin sa. Barbela ta ce to ai mu sama ma muke tashi saboda gudu ko? Kaga ba za ka gaya mana zancen tashi, mu sama ma muke tashi.
Na ba duniya almara.
Allah ya kai ajalin mu sai a bi mu a ko mu. Ba ruwan ajali da zancen gudu ko tashi. Kowa na san izo mutuwa zai yi.
To amma abin da ke bada mamaki a tsarin ku shine, Alhaji Garba.
To menene?
Kullum kuna neman inuwa ku huta, amma kuna faɗa da bishiya.
To haka muke?
Haka aka ce.
A ba aka ce ba dai. To in aka ce ne ko ƙarya ake yi. Ka san an ce da ya zancen banza ne ko? Ko Kabiru?
Jita jita ka ban labari mai romo ka kama ta ka kama labarin ƙarya sai ka san inda za ka yi.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma wani jita jita an ka riƙe ta ka halaka, dan an kai ka inda ba za ka dawo ba. Ba roma da jita jita.
To amma idan biri yawa gora dariya haƙorinsa yake nunawa aka ce a yi.
To ai ko ba komai ka yi wa gora dariya ba sai ya faɗo zai ci ba ko kuma ya bi shi ya nuna ya tsinko ko? Amma dai ka san dai mu ba ruwanmu da wannan. Mu akan daidai muke, ba akan rashin daidai ba, ruwanmu da rashin daidai. Abin da ya dame mu a Najeriya shine lalacewa tsaro. Allah ka gyara mana. Kuma ba za mu daina gaya mutane a yi addu'a ba. Allah ka tsare mana Najeriya dan ma'aikin Allah. Sauran gaɗa mun yi ta, Kabiru.
Idan ka ga ruwa ya shiru, hakan na nufin babu kada a cikinsa.
To ya zan san haka? Shirin ruwa ma ai hadari ne, dan shirinsa yana nuna yana da bala'in zurfi ko? Ai an kaga ruwa baya motsi to ƙasa da zurfi, Kabiru, kar ka shiga. Rashin motsin ruwa ma magana ce. Eh.
Dalilin faɗin wannan, duk wani ƙoƙari da kuke domin ganin kun tunzura Kwankwaso na raba shi da jam'iyyar ADC kamar yadda aka ce kotu ta yi. Yanzu aka an rawaito cewa yana ƙoƙarin zai ja mutanensa zuwa PRP.
Ai Kabiru.
Na'am.
Ai da za ka tuna maganganun nan kullum muna yin su ko? Mukan faɗi abin da ya kamata. Ai shi ɗan cirani ba shi da gari. Idan ya je wannan gari in bai mata daɗi ba, wancan gari zai koma, ko matafiyi ne ai ko?
Wane ne ɗan ciranin?
To shi kuma wa ɗan cirani ko waye ma an faɗa. In dai ɗan cirani ne ai ba shi da gari. In ya je wannan gari ya ga bai mar ba zai koma wannan gari ko?
To amma an tambaye ka.
To bismillah.
Tsakanin mai hura wuta da mai kashe ta, wane ne hayaki zai damu a idanunsa?
Ai kowane aiki yi wa kansa. Hura wuta ba hura ta kake dan ka girka ba? In ta kare kuma ka kashe a barka, ai kai ka hura kai ka kashe. Saboda haka wannan ya hura shi zai kashe, shi zai sha hayakinsa kuma shi zai ya zafin wuta. Me ya sa wannan maganar?
Alhaji Garba, mai jimirin ɗaukar kaya ya aje a hanya dan a taka, wata ran zai haɗu da maciji.
Ai ka bai wa kowa amsa tunda ka nuna Kwankwaso shi yake haɗa kansa wuta kuma shi yake ɗiban hayaki, a nufin ka in daina mar faɗa kenan, daina gaya maka gaskiya.
Na ba kuna masa eh, amma kuma eh.
Mu akan doka da oda muke. Ai kaga da yake ya fi fita uba hankali sai ya ce zai nemi jam'iyya ko? Ka gani? Ko anan zaka nuna cewa, ko anan zaka yarda cewa shi Kwankwaso ɗan ƙasa ne, ɗan kishin ƙasa ne. Da ya yarda da doka, ya yarda da kotu. Wannan irin
To amma tambaye ka mana.
Bai ni Kabiru.
Da gaske ne dariyar mutane tana rage wa jaki nauyin kaya?
Ya zan sani tun da ni ba jakin bane. Jakin za a tambaya.
Tunda shi yake ɗaukar kaya, an yi dariya ya za a gane yana jin sauƙin nauyi, to shi za a tambaya. Ni na taɓa ɗaukar kaya ne yanzu zama jaki ɗau kaya? Kabiru, wannan amsa ai ba za a same ta a baki na ba.
Ba ka tsammanin duk wani tsari don ku kai su Obi da Kwankwasa ƙasa sai kaga sun karɓi ƙasar sun kai ku ƙasa.
To ai shi siyasa ana fara ta ne tun daga tushe ko?
Eh.
Siyasa rigar yanci. Tun daga tushe ake fara ta, Malam Kabiru. Kuma shi cin zaɓe ana iya shirya cin zaɓe, ana kuma iya shirya faduwar zaɓe. Idan kana kan kujera ka nemi ka ci zaɓe, kai ka san yadda za ka ci zaɓe. Sai ka kyautata wa al'umma kamar yadda yanzu Tinubu yake yi. Tinubu shine empowerment. Hanyoyin Najeriya da rodi ake yi. Ga sanan harkar tsaro yana ta ƙara ɗiban ma'aikata. Yana ta ƙara kira a tabbatar da tsaro. Me za mu ce masa? Abin duk da mutane suka ga bai iya ba, to Allah ya iya Tinubu.
Daga taskar saƙonni wani ya turo ya ce a faɗa maka.
To musu ga ya mini.
Ya yi mafarki an kammala shugaban ƙasa, Tinubu ya zo na uku.
To shi ina jin mutuwa zai kan zaɓen. Sai da aka yi fasara mafarkinsa kenan.
Kai na baba.
Zaɓen zai mutu. Ya ta ya ƙarar da tsiyarsa Allah kuwa. Mutumin wofi. Da jin wannan ba mumuni ba ne. To ai kaga Allah ne yake yin wannan ko? Mafarkinsa mafarkin banza ne, mafarkin ƙarya.
Alhaji Garba, na tambaye shi ya ce sai da ya ɗora alwala ya addu'o'in da ake na sannan ya kwanta fa.
Ka ga ya marmanta yi bai tsarki ba. Da ya alwala ya manta bai tsarki ba. Ai komai yana da asali. Daga farko ake ɗauro shi a kai shi har ƙarshe ya cika daidai. Kowane irin lamari ne.
Alhaji Garba, ka dai firgita.
Ba firgita na yi ba, na zai san duniya tana da farko tana da ƙarshe. Ka ba ka san haka ko?
To kai dan me yasa baka fatan mafarkin nasa ya kasance?
Saboda mafarkin banza ne, ba na gaske ba ne. Jamhuru ne da hasada. Mafarkin hasada ne da kiyayya. Ai mafarkin Ladi ne da Idi, kaji?
Ya ne mafarkin Ladi da Idi na baba?
Yawwa, Idi da zai wa Ladi kishiya. Kana ji?
Na'am.
Zai wa Ladi kishiya da gari ya waye sai ta ce da shi, jiya ko na yi mafarki mai gida. Ya ce to mafarki mai kika? Ta ce wallahi na yi mafarki wai gidan nan muna zaune cikin ruwa muna sha, ni da kai muna barci. Amma ha kawai sai wuta ta faɗo, wuta ta ta shan gidan nan.
Tofa.
Eh, ta ce ina ganin kamar matan nan da zaka auro da masifa za ta zo. Ya ce ah, mafarkin ki haka ya nuna miki? Ta ce, ya ce to ai da kwanan yunwa muke yi. To kin gani inda ruwa da wuta, inda wuta da ruwa, in kuma da ɗaya babu ɗaya to ba girki kenan, ba tukunya ba tuwo.
Na baba, na baba.
Ya ce mata ai tuwo da miya kenan. Ai ruwa shine sanwa, wuta kuma da ita ake dafawa. Kin ji mafarkin ki Ladi? Eh, sai ta ce to Allah ya sa haka ne. To ai mu duniya haka muke kallon ta ai kowa kowa iwayensa ya bai.
Ga shi ma an ce kun kai gwamnan Kano kun baro shi a kogi.
Da muka yi mar mai.
Ga kura kuma ga gari ga hadari ga kogin ya kawo.
To gwamnan Kano da Allah ya tsere da shi daga bakin kura. Allah ya taimake shi ya tsira ya faɗo gida na gari, kuma mai gidansa ya ƙwace ya ce maza ka koma APC, harkar nan ba ta da kyau.
Ai tsohon mataimakin sa ne Abdulsalam dan mutanen Gwarzo ya magana.
Ya ce mai?
Ya ce tun da gwamna Abba ya koma APC ya ban kwana da nutsuwa, kullum yana cikin tashin hankali da fargaba ta rayuwa.
Eh, ya faɗi gaskiya. Ya faɗi gaskiya. Ka san dalili?
A'a.
Ai shi Gwarzo mai ilimi ne. Kana ji?
Na'am.
Kuma mai hankali ne. Sannan kuma an ka duba a abin da yake faɗa, mai girma kwamarar masanin siyasa ne, malamin siyasa ne. Yana da wani suna ma a Kwankwasiya ko da ake
gaya. Abba yana ruwa kenan haka ta tabbata.
Eh, da a ruwa yake tare da sabulu. Ina ruwa tare da sabulu.
Ban gane a ruwa tare da sabulu ba na baba.
To ana wanka ba sabulu ne? Ana wanka ba ruwa? Kabiru? Ai ba a yi ba waɗannan ko ana yi babu su. Ai Abba yana ruwa tare da sabulunsa kwalle ne. Ya saba yi wanke, saba ka wanke Abba. Amma dai shi ina tuna maka ne abin da ka sani ka ƙara sani, in ba ka sani ba ma yau ka sani. Eh, ai shi mai zaurance ne, ka san mai gidana ne ko?
Na'am.
To idan zai faɗi magana yakan faɗi gaskiya. Idan kuma ya faɗi gaskiya ya ja bakinsa in shiru. Wato masani ne shi, amma ai shi ka san Allah na tuba mai girma comrade. Shi zai ga Kwankwasiya, ka san shi zai mata bikin ƙarshe ai in Allah
Ba gane bikin ƙarshe ba na baba.
A to baka san yadda ake bane wai mace an mata aure na tara ta zo za ta yi na goma, na goma ya zo ya ce ni ne mijin goma, ta ce kai ne na goma. Ya ce to in Allah da daga kai na kin daina aure. To ina jin abin da zai wa Kwankwasiya kenan shine zai mata dukan ƙarshe. Muna nan muna jira, wannan Hausa ne mai rikitarwa ai ba ruwanka. Kai dai
A ya je Garba yana cewa yana tausayin gwamna Abba duk ma ya mai ba shi kiba.
To akwai wanda ba abin tausayi ba? Kabiru mai duniya a hannu kana jin tausayin sa, ina kai da ba duniya a hannunka? Kai ne makomarka.
To fa.
Allah ya danka mutum duniya a hannunsa ka koma gefe kana jin tausayin sa, ai imani ne Kabiru ba.
Babban tashin hankali ya ce ya gama shiga APC kuma ya masa raf ya lashe zaɓen sa.
Ai shi ya duba ya ga yana mataimakin gwamna ma, amma ya ga irin yadda aka yi da kayan talaka.
Ai tausayi ne. Shi kullum ta Allah yana tausaya Abba ne saboda duniya ce a hannunsa ta talakawa. Allah ya sa ya gaba lafiya. Ai imani ne. Duk wanda kaga ya gwamna ya ce ba jin tausayin gwamna, to ba shi da imani. Ai mun gode ya kuma a wannan tunani.
An gaya ma ya hango shi a faɗa a ƙasa.
To ai daman ƙasar zahi. Bai sani ba. Akwai ranar gari zai waye, rana ta faɗi, dare yi gari kuma wayo Abu bai kwanta ba. Ai babu wannan ranar. Eh. Ai dole in ya wune tsaye kuma Ai dole an gwamna ya wuna tsaye kuma ya kwana a kwanci.
almara.
Ai dole ne wannan. Ba komai. Mun gode Allah, mun gode masa.
Wannan ai zaɓen da yake za ku yi fa.
Wannan ai shi ba shi ne Allah ba. Ba shi yake bayarwa ba. Shi ma ba yana mana wa'azi ba. Yana cewa mun gano faɗuwa muna faɗa musu ba mu san komai ba, Allah ne da komai. To shi yau sake karatu yayi, wata makarantar ya je da ta fita mun haske ya gano mu. Ai kaga mu bar wa Allah yin sa.
Olórí aláàánú, aṣíwájú mi yẹn àwọn ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú.